Sakayya, sakayya. Sakayya, sakayya.
Wannan me ya same shi?
Kamar ya me ya same shi? Kana ganin mutum ya kwanta ya ɗora hannu a kai? Ina ganin dai wani abu aka buga mai. To gaskiya ni dai wannan bawan Allah ban san shi ba.
Gaskiya ban san shi ba.
To yanzu ya za mu kenan?
To ya fa za mu yi? Ni ban san wannan gayan ba gaskiya.
To kana nufin mu ce mu ƙyale shi?
Sakayya, sakayya, sakayya.
Me yasa kake damun kanka akan ganina tare da
Me yasa ba zan damu ba Nabila akan ciyawar ke ƙoƙarin kewaye gonata don ɓata shukar da na yi a ciki ba?
Salim, Kamal ba shi da hurumi ko ƙwarin gwiwar dasa gurbin abin da kake tunani game da.
Me hujjarki akan hakan, Nabila?
Kamal abokin karatunka ne, abokin karatuna ne, kuma ya san me yake tsakanina da kai.
Wannan ba hujja ba ne, domin wannan ba zai taɓa hana Kamal shiga gidan da ba nasa ba. Nabila, ina so ki san wani abu ɗaya. Ciki ɗaya tak su ne Allah ya haɗe wajen halatta soyayya tsakanin jinsi biyu, ma'ana uwa ɗaya, uba ɗaya. Amma Kamal fa, Kamal yana da dama ta kowane ɓangare da zai iya miƙa miki ƙoƙon baran soyayyarsa a gare ki.
Haka ne, amma ka daina tunanin haka a zuciyarka.
Zan gwada. Mu shiga mu shopping da zani.
Sakayya, sakayya. Sakayya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi, subhanallahi. Hajiya, banda matsalar da yaron nan yake da ita ta ƙwaƙwalwa, an sake ɗaukan wani abu an buga masa a kansa. Yanzu ina Ahmad ɗin yake ne?
Ahmad ya fita.
Ahmad ya fita?
Ahmad ya fita. Baban Nabila, kada fa yaron nan ya janyo mana wata sabuwar fitina. Shi yasa har yanzu ban so aka kai wannan lokacin ba a mayar da shi ƙauyensu ba.
To Hajiya, rashin mai da yaron nan da ba a yi ba garinsu yana da nasaba da irin maganganu biyu da ya yi. Wallahi ni ma cike nake da ƙosawar ganin an ɗauki yaron nan an mai da shi garinsu. To amma kin san matsala yake da ita ta ƙwaƙwalwa. Ya kamata kafin mu ɗauke shi mu bar garin nan mu nufi garinsu mu tabbatar da sahihancin zancen kwatancen da imana in mun je garin nan. Subhanallah. Allah ya kiyaye.
Sakayya, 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 sakayya.
Idan kana neman gata,
To ka nemi uba. Idan kuma kana neman jigo, ka nemi ɗan uwa. Idan kuma kana neman garkuwa, ka nemi aboki. Idan kuma kana neman nutsuwa, ka nemi aure. Idan kuma ka same su duka, to ka nemi uwa.
Bayan kuɗin makaranta, kula da lafiyata, ciyar da ni, duk ba shi ne buƙata na ba.
Ban da lokacin ta, ban da kuma lokacin kowace ƴa mace.
Ina mamaki yadda ka zama mugu a gare ni, ba ka kyautata mun. Ali kai mugu ne.
Almugu.
Mahaliccin ruhi da jasad ya rufa ma halittarsa asiri. Amma me yasa kuke ƙoƙarin tona ma junan ku asiri? Kada ku manta da kai da shi da ita duk ta hanya ɗaya kuka fito. Me yasa kuke haka?
Ni mu bar gidan nan. Domin gaskiya iyayena sun fara magana a kai.
Ina ƙarya ne, ba zai yiwu ba.
Na zama dole ne na yi kuka. Na rasa uwa, na rasa mahaifina wanda nake gani. Ya tsane ni, bai iya waye gari ya ga yau na mutu ba.
So da yawa waɗansu mutane suna ma abokanan halittarsu munanan wani, amma kusan gane ainihin hakikanin mutum abu ne mai wuya.
Almugu.
Wallahi da ni mace da tuntuni na dubi da gwara.
Ali mugu ne, Ali mugu ne.
Bari ki kara kan wata. Almugu ne bai da tausayi, babu Allah a ransa kwata-kwata.
Almugu.
Ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah Ali, ina so ka sani duk da kamar ka da isarka. Sunanka mutum a yayin da aka ci haske daga cikinka kuma wato rai sunanka shiru.
Ali kana bani mamaki.
Idan baka gane ba Ali, za ka zama to babu a lokacin takama ya ƙare. Idan aka birne ka kuma hasken da ke cikinka zai dawo cikinka. Abin tambaya a nan shi ne.
Almugu.
Sunanka mutum, ni ma sunana mutum, sai dai ina so ka sani muna iya bambanta. Idan har na fika ababe kamar haka: tsoron Allah, bautan Allah, salatin annabi, hailala da istighfar, yarda da ikon Allah, kiyaye dokokinsa, karatun Alƙur'ani. Surutanku da banza da kai da mutanen garin ba sa gabana.
Amma fa ku yi haƙuri. Kun san duk abin da ya zafi, maganinsa Allah.
Almugu.
Sakayya, sakayya.
Jabir,
Eh baba.
shekaran jiya wani yake gaya min ya ga hoton Aliyu a TV ana cigiyan iyayen shi. Na ce a'a, ba Aliyu ba ne. Aliyun da ya daɗe da mutuwa? Tuntuni ba a cigiya ba sai yanzu.
Gaskiya da dukkan alamu ko ya ga kama, sai ya ga kama ne.
Gaskiya dai nima abin da na gani kenan. Ai Aliyu ya daɗe da mutuwa, tuntuni ba a cigiya ba sai yanzu.
Kama ya gani gaskiya.
Gaskiya. Sai dai ko kama, ni ma abin da na ce mishi kenan.
Sakayya, sakayya.
Wannan fa?
Wannan makullin gida ne, gidan da za ku zauna a ciki.
Eh, abin da kai min aboki Allahu za ya min sakayya. Na bar iyayena, na bar
Ban gane ba.
Akwai motar mai take aiki a kasuwa. Idan ka shirya sai ka mun magana, sai in yi magana da su domin a je a kwaso kayan sai ka ga gidan.
Yanzu tarayyar ku da ɗana Aliyu har ta kai haka Jabir?
A babu komai baba, ai an zama ɗaya kuma.
Gaskiya ba abin da zan ce wallahi, sai dai in ce na gode. Allah ya muku albarka. Allah ya raya ka kyakkyawar rayuwa. Na gode, na gode, Allah ya muku albarka. Kai, alhamdulillah, alhamdulillah.
Ai an zama ɗaya insha Allah.
Alhamdulillah, na gode ma Allah. Na gode Jabir. Allah muku albarka. Allah ya saka da alkhairi. Na gode.
Yanayinki ya nuna kamar kina tunanin wani abu.
Eh wallahi yanzu kayan nan Aliyu ya cuce ce mu zai je dawo.
Yana nufin wai ki jira su kenan?
Shine ni ma abin da ban gane ba.
To ni na ganar da ke manufarsa kenan. Aliyu Umar mutumin kirki ne, bai da matsala da kowa. Ni bari in je in dawo.
Sai kin dawo.
Okay.
Sakayya, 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 Allahu kai min sakayya.
Na gode.
Ah, me abun godiya?
Kyauta tukuici ce, ka san an ce ba kyauta tukuici.
Gaskiya ne. Nabila, ina son miki wata tambaya. Kuma ina son ki faɗa min gaskiyar amsar tambayar da na miki. Cikin makarantar nan, waye saurayinki?
Saurayi kuma? Ai ba a makarantar nan ba, ko da a waje ne ba ni da wani saurayi saboda ba shi ba ne a gabana.
Nabila, kin samu masoyi daga yau.
Waye shi? A ina yake?
Gashi nan.
Aliyu?
Yes. Ni ne masoyinki na farko, wanda ke burin zama na ƙarshe. Ma'ana, har zuwa ranar cikar burin masoya.
Eh wallahi jiya lokacin da ai ba na nan Zamfara. Wallahi ka san akwai wani ma'aikacinmu Bilal. Eh ƙwarai kuwa. To kakar shi ce ta rasu, shine muka je Zamfara muka yi gaisuwa. Insha Allah. A'a ba matsala. Eh ba zan fita ba gobe. Eh ba zan fita ba gobe. Ina ganin kaman zuwa wurin 11 sai in kira ka, tunda ina gida sai in ji ina ne mahaɗanmu. Tunda ita wannan maganar ai kaga babban magana ce. Idan muka samu lokaci kaga sai mu zauna sai mu tattauna ta da kyau. Ina ganin kaman zuwa wurin 11 sai in kira ka, tunda ina gida sai in ji ina ne mahaɗanmu. Eh insha Allah. To ba damuwa, na gode. Yauwa. Malam Salim.
Sanya ina wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Ka fito ne nan ka sha iska na ga.
Eh wallahi.
Ka fito daga cikin gida.
Ai to ai na gaji ne Salim. Kai ba abun da yake damun ku. Ya aka yi ne?
Ya dama ina so mu ɗan yi wata 'yar magana ne da kai mai muhimmanci.
To ina jin ka Salim.
Eh na so mu shiga daga cikin gida mu ɗan yi magana.
To Salim, in dai maganar ba wata magana ce ƙatuwa ba, ai mu yi ta a nan mana ko kuma ka fi son mu shiga cikin dai?
Saboda ƙaguwan da na yi akan maganan nan tunda ka umarci ma magana a nan.
Eh to gaya min ita kawai.
Yaya na ga lokaci ya yi da ya kamata in tura magabata na gidansu kuma ba wanda zan tarar da wannan maganan sai kai.
To kai, wannan soyayya taku dai ya kamata a kawo ƙarshen gaɓan nan. Me kake buƙata?
Dama na zo da maganan ne yaya saboda ina so a tura magabata na zuwa gidansu.
To alhamdulillah. Duk abin da zai zama farin cikin ka Salim ina son shi. Kuma yanda kake faranta mun kake faranta ma iyayenmu ya kamata kai ma in faranta maka. Abin da za a yi Salim, ka same ta sai ku yi magana. Sai ta baka lokacin da iyayenka za su je su yi magana da iyayenta. Ni ma ina son a kawo wannan gaɓar a yi muku aure domin cikar burin soyayya. Allah ya sa haka shine mafi alkhairi.
Amma gaskiya ne yaya, na ji daɗin maganan nan kuma Allah Ubangiji jiƙan magabatan.
Eh kar ka damu. Eh insha Allah. Amin Salim.
Allah Ubangiji kuma ya ƙara haɗa.
Amma wannan kwalliyar taka Salim, za dai ka je ta ganka ko?
Hula kawai zan je in ɗauka yanzu yaya yanzun.
To maza ka je.
Yauwa, kana ji maganganun daman da nake son gaya ma. Idan ka dinga bin komai a hankali, to duk wani abu da kake so a rayuwa za ka cimma burin shi. Duk kusan wasu abubuwa da suke faruwa idan ka duba za ka ga duk halinmu ne. Haƙuri kawai shine maganin komai a rayuwa.
Abdul, na ji an ce kuna nema na.
Neman ka? A'a, mu ba ma neman ka.
Dama maganan wannan gayan ne da muka gani wannan ranar.
To sai aka yi yaya?
Dama Usman ne wai ya ce ya ganka riƙe da dutse a tsaye a wani lungu.
Usman,
Usman ne ya faɗa.
Usman ɗin ne ya ce ya ganni da dutse?
Shi ne.
Lallai ya ja ma kansa gurin ƙaddara, domin kuwa ya same shi. Gari ba zai taɓa waye masa ba zuwan daga zan mai.
Me yasa zaka gaya mai? Ka san halin Adnan kwata-kwata bai da imani, baya shakka kowa a garin nan, baya tsoron kowa. Haba, me yasa zaka gaya mai? Kuma ka san komai zai iya faruwa da Usman.
Ban gane me yasa. Ban gane me yasa zan gaya mai ba.
To me yasa zaka gaya mai? Baka san halin shi bane?
Dole ko in gaya mai kai wannan fa yaron ɗan daba ne. Idan har ban gaya mai mu ta shafa, wallahi a hannun shi ba za a rasa wuƙa ko wani abu a hannun shi ba. Kai, da ban gaya mai ba akan mata ƙare, wallahi can ga gada. Zomo ya ji kiɗan farauta. Kai,
Shi kenan tunda ka gaya mai, yanzu dai share maganar shi domin mu ci gaba da maganar mu.
zai fiye mana alheri.
Yauwa, daman maganar da nake so in gaya ma yanzu gaba ɗaya an ƙi Allah ko ba haka ba, ba abin gaba ɗaya rayuwa ta lalace kuma mutum sai ta zirga-zirga ya rasa yanda zai yi. To matsalolin da muke ciki idan muka koma ga Allah subhanahu wata'ala komai zai dinga zuwa normal.
Malam, gurinka na zo. Idan ba za ka ƙaraso ba, ni sai na ƙaraso. Tunda ni na zo wajenka.
Kai malam, me ka zo yi ƙofar gidanmu dalla?
Alheri ne ya kawo ni wajenka. Domin kai abokina ne har gobe. Magana na zo na faɗa ma. Idan ka ji kai amfani da ita a karan kanka. Alheri ne ya kawo ni wajenka. Domin kai abokina ne har gobe. Magana na zo na faɗa ma, idan ka ji kai amfani da ita a karan kanka. Wannan abar ita kaɗai nake sha. Wanda ita ban shan komai. Ban faɗa da kowa. Adanan, ya kamata ka bar faɗa akan maganganun mutane domin wata rana za ka jawo rigimar da tafi ƙarfinka. Yanzu haka maganar da nake gaya ma an sa polis neman ka.
Police nema na?
Haba Adanan. Yanzu idan aka ce sojoji ma suna neman ka ba 'yan sanda ba, har za ka yi tambayar abin da kai. Maganar wannan yaron an ce kai ne ka buga masa murkutetan katon dutse a ka. Ka san 'yan uwansu masu kuɗi ne. Yanzu idan aka kama ka wasu sun sanar da polis ɗin da kake a nemo ka, yanzu idan suka kama ka wasu laifuffukan naka za su fito.
A dala a nan unguwan kake?
Eh, a nan unguwan nake. Ga ma gidanmu nan.
Ok. A ko wani yaro da muke nema an mana kwatancin cewa yana yawan shigowa unguwan nan, ko ka san shi?
Ok, ya sunan shi?
Sunan shi Adnan.
Eh, na san Adnan. Amma gidan da suke yanzu kamar ba mutane a ciki.
Dama shi muke son mu gani. Dan Allah za mu gan shi yanzu.
Ok, to akwai wata kwana a nan da kun shiga akwai lungu gida na ɗaya na biyu nan suke zuwa.
Lungu gida na ɗaya na biyu ko? To ba matsala, mun gode. Saka da mun gode.
Sakayya, sakayya,